Sauraro wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wanda marubuciya Hauwa M Jabir ta wallafa. Ni Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. A cikin shirin da ya gabata dai mun kwana ne inda muka ji Hajiya tana cewa Iffatu, ki bari sai an kusa sallah mana kin tafi. Iffatu ta ce, a'a Hajiya, ina so in yi azumi a gidanmu. Kin ga Gwaggo ita kaɗai ce a gida. Kamar Gwaggo take tayawa aiki da gaske. Ba yanda ba a yi da ita ba, amma ina, Iffatu ta rufe ido ta ce ita gida take so, dole ta tafi. Dole suka haƙura suka bar ta. Sun shirya mata goma ta arziki, aka ce Farhan ya kai ta gida. Bai san ƙauyen ba, amma an yi mai kwatance sai ya gane. Ita kuma dama ana isa gari ta san gidansu. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ina masu son koyon Turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin Diploma in Mass Communication? To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albishir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom, kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 09022803497 ko 08025281388.
Suna kan hanyar komawa yake gaya mata cewa zai tafi karatu UK, ba zai dawo ba sai bayan shekara 3, sai dai ya riƙa zuwa hutu. Ita ko duk ɗaya a gurinta, dan ta gaji da zaman birni ba abokai. Sun isa ƙauyensu, yara kuwa tun daga farkon gari suke bin motar har aka shigo ainihin ƙauyen. Ifat ta ce ya tsaya, ya ce mu tsaya mun kawo ne, ta ce a'a kai dai ka tsaya. Ya tsaya, leƙowa kawai ta kalle su, ba ma ta ce komai ba. Ga baki ɗaya yaran suka ga Iffatu ne, ai tuni suka watse. Suna ihu, wallahi Iffatu ce ta zo, kuma gudu. Ba wanda ya manta da ita. Har yanzu su Dije da Rukayya ana nan ana zuba rashin mutunci son rai a gari. Sun isa gidansu, ta tarar an yi ginin bulo, an gyara ko ina, abin ya bata mamaki. Farhana cikin gida, Gwaggo ta ce ya shigo. Ya shigo, Gwaggo na ganin Iffatu ta hau salati da mamaki, dan bata zan za ta zo yau ba, don ko da matar da ta ɗauke ta ta ce mata ƙarshen wata za ta dawo kamin azumi ta yi sallah a gida sannan ta koma. Aka fara shigowa da kayan abinci kala-kala, ita kanta Ifatu bata san da su ba. Sannan ga kayan sallar da Umma ta sa aka mata kala 3, shi ma Farhan ya ɗinka mata kala 5, ya ƙara mata kala 2. Gwaggo ma an kawo mata atamfa guda 2, baki ya ƙi rufuwa don murna. To mu je zuwa mu ga inda Ifatu za a yi rayuwar ƙauye ko yaya. Kamin ka ce kabo duk ƙauyen ya ɗauka da dawowar Ifatu cikin mota mai kamar jirgin sama. Ko ina suka san jirgin sama oho, kowa zuwa yake mata sannu da zuwa, wasu kuwa gulma ake zuwa yi, ba wanda ya san aiki aka kai ta birni, saboda Gwaggo ba ta faɗa wa kowa, duk wanda ya tambaye ta sai ta ce ai tana birni gun ƙanwarta. Su Dije an tafi biki can nesa da su, ba su ji labarin dawowar Iffatu ba sai da la'asar bayan sun dawo. Suka zo ganin Iffatu, ganin ta yasa su farin ciki sosai, ko da bata yi wani haske ba amma ta ɗan canza. Suka fara baiwa juna labari, Iffatu tana jin haushin an yi ba ita. Dije kuwa ta yi hatsabibanci bayan tafiyar Iffatu, ta yi wata ƙawa Ummul Khairu wacce ita ce hatsabibiyar gaske, ba ta wasa, haka dai take yadda suke. Ita ma Iffatu ta ba su labarin ta'addancin da ta yi a birni, amma bata faɗa musu cewa ƙawayen Farhan ba ne. Sun sha dariya matuƙa, an yi kewar juna. A tunanina Iffatu za ta bar abin da take yi a ƙauyen, ko ba komai an je birni kuma ta fara ɗan wayewa, tana son ta zama 'yar gayu, ashe ni Jaba ban gane ba ne. Iffatu rashin ji sai abin da ya ƙaru, bare yanzu da suka zama su huɗu. Ni kaina.
Na tausaya wa iyayen yaran, kowa kuka yake da su a ƙauyen, sun gagari kowa. Ga Iffatu an dawo. Iffatu take tambayar Gwaggo ya akai aka gyara gidansu. Gwaggo ta bata labarin cewa ai yayanta ne da ke birni suka zo ganinta, suka tarar da bata nan, kuma ga shi babansu ya rasu, to su suka gyara gidan, suka kawo mata takardar wai duk lokacin da kika dawo ki neme su, za su zo ganin su kawo miki alkhairi kala kala daga birni. Ai ni kam na ci arzikin 'ya'yan kishiya. Wannan karon Gwaggo ba ta tsangwamar Iffatu kaman da ba, shi yasa suke zaman lafiya, ba ruwanta da harkarta, ita ma haka. Ranar suna hira da Gwaggo take cewa, wai Iffatu, a birni baki yi saurayi ba? Ta zare ido ta dafe ƙirji, saurayi Gwaggo? Ni da ko fita ba na yi. Nan Iffatu ta gaya wa Gwaggo ai aikinta. Gwaggo ta ji tsoro, ta ce Allah ya sa dai baya biyo ki. Ta ce tab, ai ni ko shiri ba ma yi ma. Nan ta faɗa wa Gwaggo ta'addancin da take yi. Gwaggo ta ji daɗi, ko dama ta san za a yi haka. Nan Gwaggo ta ɗan fahimtar da Iffatu ya kamata ta gane ta girma yanzu, ta daina shirme da shiririta. Kina gani idan kika ci gaba da haka za ki sami mijin aure? A ƙauyen nan fa ba yarinyar da ta taɓa yin girma kamar naki. Maganganun Gwaggo sun ɗan rasa Iffatu har ta fara faɗa wa ƙawayenta su daina tsokana ko su rasa mijin aure, duk da cewa ba su daina ba amma sun rage, kawai sai dai idan an musu suna ramawa. Haka kuwa aka yi, sun yi sauƙi sosai har ta kai suna gaida mutane a hanya, amma fa idan ka taɓa su zaka ga bala'i da masifa. Rayuwa tana tafiya a yanda aka same ta. Tun bayan komawar Iffatu ƙauye take jin garin baya mata daɗi, amma bata gane komai ba, sai take ɗauka kamar saboda ta yi sabo da mutanen birni ne. Su ma mutanen birnin sun yi kewar Iffatu tunda suka saba da ganinta da tsiwarta, idan sun tuna sai su yi dariya. Ita ma Farhana tana magana akan rashin kirkinta, rashin kirkin da Iffatu ta mata, sai su nuna mata ai ita ma ba ta da gaskiya, akan me za ta dake ta. Kusan duk bayan iftar idan suka zauna ana yin labarin Iffatu. Tun Farhana ba ta so har abin ya riƙa bata dariya kuma yana burge ta. Duk wanda ya ji shakiyancin Iffatu sai ta burge shi. Umma dai ta kula Farhan ya ji daɗin zama da Iffatu. Ranar bayan buɗe baki Umma take cewa ina ga bayan sallah mu tura a zo mana da Iffatu, na ga duk kowa ya ji daɗin zama da ita. Tunda kaga yanzu ba za mu koma ba, kai kaɗai za ka tafi ka kammala karatunka, ko ya kake gani? Eh Umma, duk sun amince. Iffatu ma zaman ƙauyen baya mata daɗi matuƙa, kuma tana jin daɗin harka da ƙawayenta, sai dai mafi yawancin lokaci takan ji tana kewar Umma. Duk sanda ta zauna takan yi labarin su, amma ba ta ba da labarin Farhan. Yau da gobe ba wuya a gurin Allah, Ramadan ya ƙare, an yi sallah lafiya. Su Iffatu 'yan mata sai gantali ake yi a gari, ba mijin aure ba mashinshini, abin yana damun iyayensu. Ba ma da take 'yan lukuta, ga manyan kafa ga kuma ƙawaye da suke biye mata, dan kuwa kafafun suna yi mata nauyi. Ruƙayya kuwa ga ta nan kamar bulala, ita ma Iffatu haka, sai dai kawai ta ɗan murje kamar ba ita ba. Dije kuwa mazaunai kamar a ce mai ƙafafu kamar doya, ƙirar maza ke da ita, Allah ne ya yi ta kawai a mace. Akwai wani mai tura kurar ruwa yana sai da ruwa duk ƙauyen su, shi kaɗai yake sai da ruwa masu daɗi. Yakan saka wa ruwan shi alam, idan suka yi kyau sai ya fita saidawa. Ya zo neman auren Dije kuma an bashi, shi ma kasada yayi, dan duk ƙauyen nan bai sami mata ba saboda tsananin munin shi, sai ya zo neman Dije. Iyayenta suna neman kai da ita, tuni suka sallama. Rukayya kuwa wani ɗan uwanta za a haɗa ta da shi. Su Iffatu dai kan ba kowa har yanzu. Bayan sallah da sati 2, ranar Iffatu da ƙawayenta sun je yawo sun dawo, suka ga mota mai kyau. Iffatu ta sa a ranta kamar ta san motar, amanta ina ta san motar. Tana sanye da atamfarta ta sallah, da yake yanzu gayu suke yi, an daina yawo ba takalmi, duk sun iya a cuci samari. A taƙaice dai duk ƙauyen ba wanda ya kai su gayu. Motar ta tsaya gaban su, Farhan ta ga ya fito daga motar, ai da gudu ta je ta rungume shi ba tare da damuwa ba, tana ta dariya. Su Umma suka fito, bata san da su ba, ta saki Farhan ta je gun Umma. A taƙaice ta ce ta ji daɗin ganin su matuƙa. Farhan da ta rungume shi ta ji ƙanshi shuwa ɗin da ya bata, ya ce kullum ta riƙa sawa. Ya ce lallai yarinya ta waye, har ƙanshin turare take, tana saka turare. Sun ƙarasa gidan su Ifatu, Gwaggo ta gansu ba zata, duk da bata san su ba amma ta gane Farhan. Gwaggo har da tuntuɓe don tsabar ruɗewa, baki wa har kunne, ta san cewa za ta samu alherin zuwansu. Ta musu shimfiɗa, aka kawo musu fura sabuwa, aka siyo musu nono aka zuba a cikin furan, suka kwashi daɗi. Don kuwa Farhana har da santi, da yake Gwaggo ba ƙazama ba ce, su Ifatu ne dai.
Ƙazamai. Mutane sai zuwa suke yi ake wa Ifatu kara gaida su Farhan. Farhana ta ce, "Ke ko kallo ban ishe ki ba ko?" Ifatu ta ce wa Farhan ya zo ta gaishe shi, ya ce, "Ya gari?" Da yake Gwaggwa ba ƙazama ba ce ba, Ifatu dai su ne ƙazamai. Mutane sai zuwa kallon su ake yi. Ifatu dai bata ce da Farhana komai ba, ke ko kallon gefen ta bata yi ba. Ifatu ta ce wa Farhan ya zo ta kai shi ya ga gari, ya kuwa biyo ta sun zagaye gari, tana nuna mai gurare da ta yi hatsabibanci, suna ta dariya, ko ina kallon sa ake yi, wasu suna gulma ana cewa ta lalace, har yanzu ba miji amma ba halin magana, yanzu mutum ya ji ba daɗi, ba wanda zai iya tunkarar ta da zancen rashin miji. Da su Dije aka zagaya gari, duk gun da ya ga ya masa kai sai ya tsaya ya ɗauki hoto, har suka yi bakin ruwa, suka shiga kwale-kwale, ya yi hoto sosai. Ƙarshe ya yi hoto da Iffatu bakin ruwa. Hotuna sun yi kyau sosai. Iffatu ta yi haske yanzu kam, kullum sai ta yi wanka, tana son ta zama 'yar gayu.